Shi ya faɗa ya ce in ka yadda ka shiga siyasa har aka baka muƙamin minista, duk yanda ake ganin mutuncinka, tun shugaban ƙasa yana kiran ka Sheikh, gobe zai kira ka Garbati ne ya aike ka. Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Alhamdulillah, kamar yadda muka ga ƙura ta fara tashi a kan wasu kalamai na Hajiya Naja'atu Muhammad, wadda kowa ya sani cewa Hajiya Naja mace ce 'yar gwagwarmaya kuma 'yar siyasa, wadda kuma tare suka yi gwamnati da shi Honorable Sheikh Professor Ali Isa Pantami. Wato ina ga kaman akwai buƙatar mu talakawa masu ƙaramin ƙarfi, 'ya'yan talakawa waɗanda ba mu kai inda ita Hajiya Naja'atu Muhammad da shi Sheikh Isa Ali Pantami suka kai ba, yana da kyau mu riƙa taka tsantsan da abubuwan da muke wallafawa ko muke bayyana a matsayin ra'ayoyinmu a kafafen sada zumunta, domin a tsari a babi na adalci, ita Hajiya Naja'atu Muhammad, duk wani ɗan siyasa yau da zai fito ya kare Pantami a social media, to bai kai shi sanin me ke tsakaninsa ko kuma mu'amalar da ta shiga tsakaninsu Pantamin da shi da ita Hajiya Naja'atu, don tare suka yi gwamnati. Wanda ya ba shi Pantami duk daman da aka ba shi a siyasa ya yi abin da ya yi, the same wannan mutumin shi ya ba Naja'atu Muhammad, kuma su suka yi gwagwarmaya kawo shi. Saboda haka shugaban marigayi Muhammadu Buhari a wancan lokacin, shekaru 8 da ya mulki, tare suka yi mulki da Hajiya Naja'atu Muhammad da Isa Ali Pantami. Saboda haka kuskure ne wani ya fito yana wani magana, ai wannan bata da mutunci, 'yar iska ce, waye ya mutu ya tashi. To be sincere, yanzu da Isa Ali Pantami da Hajiya Naja'atu Muhammad duk babin su ɗaya ne in ana maganan siyasa, domin kowa ya sani duk abin da shi Professor Ali Isa Pantami ya samu yanzu na dukiya, kowa ya sani cewa a siyasa ne. Kowa ya san ba gadon babansa ba ne, kowa ya san ba noma ya samu ba, kowa ya san a siyasa ya samu. Saboda haka kuma har yau babu wata lacca ɗin shi ko inda ya fito ya taɓa cewa ya rantse da Allah ko kuma yana mai rantsuwa da Allah yana gaya ma al'umma cewa lokacin da ya zamani ko ya yi riƙe positions ɗin da ya riƙe a zamanin marigayi Muhammadu Buhari, na tsawon duk shekarun da ma ya riƙe, bai saci kuɗin gwamnatin Najeriya ba ko kuma bai saci kuɗin talakawan Najeriya ba. Bai isa shi ya fito ya wannan maganan ba. Saboda haka duk wanda zai fito kuma ya kare shi, ina kaman ka fara kula da kanka kafin ka fito kana maganan wai a'a, ya kamata ka kare Isa Ali Pantami. Da ita Hajiya Naja'atu Muhammad da shi Pantami duka 'yan siyasa ne. A halin yanzu ƙwaryansu ɗaya ce. Kawai bambancin da kawai ke akwai, abin da ya sa ni kaina yanzu nan ba zan kausasa sosai akan shi ba, saboda har yanzu bai yi ma jam'iyyar da ta raya shi butulci ba, ma'ana jam'iyyar APC, bai fita a cikinta ya aibata ta ko wani abin da ya kama ko ya yaƙe ta ba. Saboda haka har yanzu jam'iyyar mu ɗaya, kuma da shi yanzu da 'yan siyasa, kuskure ne yanzu ka zo kana cewa ai an zagi malami ko an aibata malami. Ba malami ba ne for now, ana maganan ɗan siyasa ne. Yawwa, yanda kowa zai fito ya yi rawa ya nemi ƙuri'a, shi ma haka zai fito ya yi rawa ya yi kiɗan shi ya nemi ƙuri'a. Saboda haka ita ƙuri'a ba ruwanta da wannan wane ne, wannan wane ne. Wanda ya iya maneuver, wanda ya iya yin a kind of duk abubuwan da zai iya yi na neman ƙuri'a, shine ake buƙata. Yau Isa Ali Pantami, ko ka ƙi ko ka so, duk yanda kake son Ali Isa Pantami, ka san mutum ne na farko, ka san ɗan salaf ne. Yawwa, na ɗaya kenan. Na biyu, ka san irin matsalan da ke akwai tsakaninsa da 'yan bidi'a waɗanda yake kira 'yan bidi'a a wancan lokacin, kuma ka san matsayin shi a siyasa a wancan lokacin, duk da cewa kwanan nan ya fito yana magana cewa ai tun 2001 ya shiga siyasa. Kuma kan mu manta, a 2015 shine ya fito, a 2014 ya fito yana Alkunut ko wace shekara ne ma dai, a zamanin dai Jonathan ne, lokacin PDP, ya fito yana kafirta jam'iyyar PDP, yana kafirta duk wasu jam'iyyu wanda suke da collaboration da PDP a matsayin jam'iyyar kafirai. Ashe lokacin yana cikin siyasa. Kaga bai bayyana ma duniya ba. Dan an ce yayi ƙarya, waye zai ce yayi laifi? Shi ya faɗa ya ce in ka yadda ka shiga siyasa har aka baka muƙamin minista, duk yanda ake ganin mutuncinka, tun shugaban ƙasa yana kiran ka Sheikh, gobe zai kira ka Garbati ne ya aike ka. Mun ga wannan abun. Sheikh Pantami shi ya faɗi wannan bayanan, kuma ba ƙarya yi ba, kuma Allah ya jarabe shi, ya zo ya faɗa cikin jarabawa. Saboda haka dole tun da ya shiga cikin siyasa, wasu abubuwa da yawa da baya tsammani, bai ma fara gani ba, zai gansu dole. Kuma dole shi ya haƙuri, ko yana so ko baya so. Mabiya kuma, in dai ƙuri'a kuke neman masa, to ire-iren wannan zage-zagen da kuke yi ba shi ba ne abin da zai ba shi kariya. Domin kowa ya san matakin da ya riƙe a wancan lokacin wuri ne na communication, kuma akwai waɗanda ya empowering, especially ɓangaren media da sauran. Saboda haka wannan abu ne wanda zai ba da chance a ci gaba da musguna mashi, a ci gaba da tsanansa da sauransu. Da fatan Allah ya samu dace. Saboda ko ya sani ko bai sani ba, duk abin da 'yan midiyansa za su yi, to definitely saƙonsa ne yake aikawa. In ko saƙonsa ne yake aikawa, halin da ake tuhumansa da shi shine yake ƙara bayyana kullum a duniya. Da fatan Allah ya samu dace. Assalamu alaikum.